Comrade Abdullahi Gali Basaf shi ya fara kawo motion na titin da zai fitar da kai Ɗan Tsinke Wailari ya tsallaka har 'Yan Lemo. Wannan titin shi ya fara kawo motion ɗinsa, wanda shekara da shekaru mun yi wa ɗan majalisar tarayya magana ya ƙi ya yi, mun yi wa na jiha magana ya ƙi ya yi. Kuma tun kafin a rantsar da shi ya zo, aka zo tare da shi aka auna wannan titi. Da haka za mu amfana da titi, sannan akwai ruwan sha, sannan akwai harkar ilimi. Tun kafin ya je ofis harkar ilimi ya fara dubawa. Firamare biyu ya je, ya je sakandare guda ɗaya, ya duba ya ga yaya yanayin ilimi yake gudana. Sannan kuma akwai ɓangaren ruwan sha, shi da bakinsa ya gaya mana cewa zai kawo ƙarshen wannan matsalar. Sannan da ɓangaren wutar lantarki a ƙaramar hukumar Kumbotso, duk ya ce zai yi ƙoƙari ya ga yaya za a yi. Sannan
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna ya aiki.
Mai girma Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa, to yayi da
Mu da ake cewa dan talaka ike ba dan talaka ike ba. Idan dan talaka ike, sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka ba.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya, suka kayar da mu.
To, ina tafe da abubuwa kamar haka. Na farko, na zo in taya mai girma zaɓaɓɓen ciyaman na ƙaramar hukumar Kumbotso wanda aka rantsar jiya, Comrade Abdullahi Gali Basaf. Ina taya shi murna, Allah Ubangiji ya taya riƙo, Allah Ubangiji ya sa an shiga ofis a sa'a. Sannan kuma ina so in gaya wa mutane cewa wannan mutum da aka zaɓo zai wakilce mu a ƙaramar hukumar Kumbotso mutum ne mutumin kirki, domin a yau ɗin nan da muka tafi za mu raka shi ofis, zai rantsar da mai girma sakatare da vice chairman nasa. Gaskiya kafin mu je sai da muka fara biyawa ta sakandaren Sheka da kuma firamaren Sheka, wanda sai da ya fara taɓa harkar ilimi ya ga yaya take. To, gaskiya ni wannan abin ya burge ni sosai, kuma ya burge 'yan ƙaramar hukumar Kumbotso sosai. Sai da muka shiga clinic na asibitin Sheka, nan ma ya duba ya ga yaya marasa lafiya suke. To, ba kowane ciyaman ba ne za a ce daga shigarsa ofis jiya bai ma yi wani aiki ba, yau a ce ya ma fara duba yaya harkar education take. Dama kuma mu taken mu shine Kwankwasiyya Education for All. To, gaskiya na jinjina mai a nan. Sannan kuma ina so na yi amfani da wannan dama na gode wa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, sannan kuma da shi da Injiniya Abba Kabir Yusuf. Gaskiya sun yi ƙoƙari matuƙa ganin sun zaɓo jajirtacce haziƙi a ƙaramar hukumar Kumbotso. Sannan kuma ina so na ƙara amfani da wannan dama na ƙara gode wa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da tsayawa da ya yi tsayin daka na ganin ba a zalunce mu ba a wannan harka da aka yi ta shari'a, an yi successful, an yi lami lafiya.
Har yanzu fa tsugune bata ƙare ba, tunda har yanzu akwai magana, akwai sauran batu a kotu.
A'a, ai an riga an gama, tunda an rushe hukuncin wa'incan, yanzu an zo an kawo sabon hukunci na cewa ga halattaccen ɗan takara. Kuma wannan halattaccen ɗan takara kowa shi yake fata a ƙaramar hukumar Kumbotso. Kuma sannan su kansu wa'ancan ɗin ma muna kira gare su da su zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe a ciyar da ƙaramar hukumar Kumbotso gaba, saboda mu ba wai gaba muke yi ba. Gaskiyar magana, mu a tafiyar mu babu gaba, kawai mu ci gaba muke so. A zo a ciyar da hukumar Kumbotso gaba, abin da muke so kenan.
To, amma ana maganar kamar kun sa kun ɗaura zare tsakaninku da su ne, kowa tashi ta fishe shi.
Haka wasu suke cewa, haka wasu suke cewa, amma ba haka ba ne ba. Mu a shirye muke da idan za su zo a yanzu haka za mu karɓi tayin su, su zo, wallahi tallahi mu haɗu mu yi aiki tare gabaki ɗaya. Sannan kuma ina so na ƙara jan hankali ga zaɓaɓɓen ɗan takara, zaɓaɓɓen ciyaman na wannan ƙaramar hukuma ta mu, Comrade Abdullahi Gali Basaf, ya tsaya ya yi duba na tsanaki. Akwai mutanen da ya kamata ya aiki da su, kar ya aiki da 'yan shan kai, saboda a wannan harka tamu akwai 'yan shan kai gaskiya.
Da ka gangaro wannan magana, akwai waɗanda suke wahaltawa ƙwarai da gaske, kamar yadda ka fara maganar 'yan shan kai, akwai kuma wanda za su zo tsallin katsadan su duro cikin harkar nan, kuma kaga ana tafiya da su. Wani irin matakai ku za ku bi wajen ganin cewa kun mori?
Kafin na zo nan, ɗan jarida, abin da nake so na amfani da wannan dama shine in ba wa zaɓaɓɓen ciyaman shawara. Akwai waɗanda suke siyasa daga mataki na mazaɓa, waɗanda iya mataki na mazaɓa suke wahala. Wasu tun 2011 muna tare da su, tun dawo dawo suke shan wahala a wannan harka. Wasu za ka ga 'yan kasuwa ne suke barin kasuwancin su tafi su je su yi harkokin sana'a. Wasu ba 'yan kasuwa ba ne, ma'aikata ne na gwamnati, wasu ma'aikata ne na kamfani. Duk muna tare da su, kuma sun yi wahalta wa wannan tsari sosai, kuma wanda shi Comrade Abdullahi Gali Basaf ba lallai ya san su ba. Yanzu a mataki na mazaɓa, kamar mu da muka yi wahala, ni yanzu na yi wa NNPP Kwankwasiyya takara sau uku. Na yi 18, na yi 21, sannan wannan karan ma na yi mata takara. Sannan kuma ba tun yanzu nake siyasa ba, na yi siyasa tun 2011, tun dawo dawo nake siyasa, tun dawo dawo nake siyasa. Ni ɗan kasuwa ne, na yi amfani da kuɗaɗe na a cikin wannan harka, na yi amfani da lafiyata da ilimina, ban taɓa gazawa ba akan harkar NNPP Kwankwasiyya. Duk abin da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo da shi, wallahi mu shi muke karɓa, saboda mun san mutum ne nagartacce, ba zai zo mana da wani abu wanda zai zama ba zai zo mana da wani abu wanda zai zama ɓata gari a wajen mu ba. Duk abin da ya zo mana da
Honorable, kalamanka suna haska cewa amfanin zunubi romo, ramako shine a sakamakon siyasa.
Yawwa, abin da nake kira ga shi zaɓaɓɓen ciyaman shine ya tsaya yayi duba na tsanake. Akwai wanda suka yi wahala wallahi. Yanzu in ka duba a mazaɓar Ɗan Maliki, akwai ciyaman option A irin su Isa Salisu Alƙaida, ya yi wahala tun wajen shekararsa 18 wallahi yana wannan harka, bai taɓa rawa ba, kuma bai taɓa samun wani tagomashi ko ta kusa ko ta nesa a cikin wannan harka ba. Har yanzu wahala yake yi.
To amma honorable, ta ina kake ganin idan za a taimake ku za a taimaka muku?
To alhamdulillah, dama ina so ɗan jarida kai mun wannan tambaya. Yanzu a mataki na muke na local government, kuma local government tana da faɗi, ko in ce gwamnati tana da faɗi. Akwai waɗanda suka yi karatu irina da irin su Comrade Aminu Monday, duk sun yi karatu, waɗanda ni yanzu ina da qualification na NCE, ina da qualification na degree, amma bana aiki. Kuma ina so yanzu ni in samu aikin yi, ko da a ce a local government ne, saboda ilimi na ya amfanar da mutane. Amma ban samu ba. Kasuwata nake yi, kuma na riƙe kasuwata ina yi ba tare da wani matsala ba. Har gobe kasuwata nake yi. Kana jina, ɗan jarida? Yawwa.
To baya ga ku an taimake ku, wane irin shawarwari za ku miƙa wa sabon ciyaman idan a ciyar da al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso gaba?
Shawarar da nake so in bashi shine idan zai yi aiki, ya yi aiki da sakatarensa Honorable Abubakar Bala Sheka, saboda Honorable Abubakar Bala Sheka mutumin kirki ne, kuma a siyasance muna tare da shi tsawon wajen shekara 10. Gaskiyar magana, kowa fatan alkhairi yake yi gare shi, kuma shi ma suna tare, don kusan tun da aka bashi takara har zuwa yanzu ina tunanin bacci ne kawai yake raba su, tare suke yin aiki na sani. To ina so in ƙara bashi shawara ya ƙara haɗa kai da shi saboda a ciyar da wannan ƙaramar hukuma gaba, saboda shi tsohon supervisory councillor community ne, ya san local government ciki da bai, kuma sannan ya san waɗanda za a yi aiki da su, waɗanda za su kawo ci gaba a wannan ƙaramar hukuma tamu.
Menene al'ummar Kumbotso kake tsammanin za su amfana da wannan shugabanci na Abdullahi Gali Basaf?
Abin da za su amfana da shi ai suna da yawa, saboda kar ka manta Comrade Abdullahi Gali Basaf shi ya fara kawo motion na titin da zai fitar da kai Ɗan Tsinke, Wailari, ya tsallaka har 'Yan Lemo. Wannan titin shi ya fara kawo motion ɗinsa, wanda shekara da shekaru mun yi wa ɗan majalisar tarayya magana ya ƙi ya yi, mun yi wa na jiha magana ya ƙi ya yi. A waccan gwamnatin ta baya har gwamna mun yi wa magana, duk sun ƙi su yi, amma shi ya kawo motion tun kafin ya zama ciyaman.
Kuma tun kafin a rantsar da shi ya zo, aka zo tare da shi aka auna wannan titi. Da haka za mu amfana da titi, sannan akwai ruwan sha, sannan akwai harkar ilimi. Kamar yadda na gaya ma a farkon program ɗina, ko a yau ɗin nan wallahi abin da ya bani mamaki, har tun kafin ya je ofis harkar ilimi ya fara dubawa. Firamare biyu ya je sakandare guda ɗaya, ya duba ya ga yaya yanayin ilimi yake gudana, shin akwai comfortable wajen zama, shin akwai isasshen resources na shi karatun, duk ya duba ya gani kuma ya yi taking insha Allahu. Sannan kuma akwai ɓangaren ruwan sha, shi da bakinsa ya gaya mana cewa zai kawo ƙarshen wannan matsalar. Sannan da ɓangaren wutar lantarki a ƙaramar hukumar Kumbotso, duk ya ce zai yi ƙoƙari ya ga yaya za a yi. Sannan kuma akwai abin da ya ƙara haskaka mana wanda na ji daɗin wannan abin sosai, ya ce zai buɗe makarantu na yaƙi da jahilci a ƙaramar hukumar Kumbotso, lungu da saƙo. Wallahi in ka kai shekara 40 ko 50 ko 60, idan baka yi firamare ba, za a saka a wannan makaranta, za ka zo ka yi. Kuma raɗe-raɗin ma da muke ji daga wasu na jikinsa, wannan yaƙi da jahilci da za a yi kyauta ne ma, wallahi kyauta ne, ba mutum ba ma kuɗinsa zai biya ba.
Menene saƙonka na ƙarshe?
To saƙona na ƙarshe shine ina so in miƙa jinjina ta da godiyata ga maigidana a harkar siyasa, Honorable Isa Salisu Alƙa'ida, da Honorable Abubakar Bala Sheka, da Dr. Mansur, da Dr. Umar. Sannan kuma ina so na ƙara miƙa saƙon godiyata ga Honorable Nura Yahaya Dogo, shi ma ya yi wahala a cikin wannan tsari. Sannan kuma da Comrade Yahaya Ya'u Da'u, shi ma ya yi wahala a cikin wannan tsari, kuma duk muna tare da su duka. Allah Ubangiji ya kawo musu babban rabo.